بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله To inda zauna za su yi haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة. Yau 2 ga Ramadan, dare na uku da muke a cikinsa, gama wannan masallaci kamar yadda an ka saba, domin idan wannan lokaci ya zo za a ci gaba da karanta Alkur'ani da kuma bayaninsa gwargwadon fahimta. Muna fata Allah ya yi mana jagora a cikin abin da za mu ci gaba da karantawa da kuma bayyanawa. Ina so in tunatar da abokanina, in ban wuce ba, da muke tare da su a nan, Allah ƙara saurarawa, saboda Idan an ga abin da ya cancanta a gyara, a nan take sai a gyara shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu faɗi daidai, mu karanta daidai, mu bayyana daidai. Da 'yan wuta da 'yan aljanna ba daidai suke ba. Waɗanda suke bin umarnin Allah gwargwadon iyawarsu, suna nisantar abin da Allah ya hana su, su ne mafifita akan waɗanda yake 'yan wuta da suke saba ma Allah. Duk abin da Allah ya ce ka a yi, suna yi gaban su gaɗi. Suke ba da ayyukan 'yan aljanna ko a nan duniya, balle lahira, inda su 'yan aljanna, 'yan wuta na ji na gani, sai dai kawai su sai tsinkaya. Allah ya sa mu cikin 'yan aljanna, ya kare mu daga azabar wuta. Sai.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana muna bayani a cikin wannan aya girman Alƙur'ani. Ala jabalin, akan wani duci daga cikin duwatsu. Lara'aitahu khashi'an, da wallahi za ka gan shi ya cika da tsoro da ƙasƙantar da kansa. Mutasaddi'an, yana farfashewa, yana tsatsagewa a cikin zuciya kamar Alƙur'ani. Ya haɗu akan wa'azoji, dukkan abin da rayuwa take buƙata a nan duniya da lahira, Alƙur'ani na ɗauke da shi. Ana karanta shi, zukatan da Allah ya shiryar da su za su yi tabshi. Talinu lahal qulub. Wa'azin da ke cikin Alƙur'ani, zukata shiryayyu suna yin tabshi akan dutse. To kai mai karatu ko mai sauraren karatu, da za ka gan shi ma'a kaunihi fi gayatil qaswa wa shiddatil salaba, yadda ya kai da tsananin ƙarfi da ƙeƙasancewa, zama ne ba inda yake ɓamɓaruwa, yadda yake duka. Wa dakhamatul jurm, da kuma girmansa. Ka kalli dutse, kai yadda Allah ya tula abin, ya ajiye shi, kuma ya ɗaga shi ya tahi ya yi sama. Ga girma ga tsawo, ga girma ga tsawo. To da ka gan shi mutashaqqiqan min khashyatillahi, yana mai farfashewa, yana tsagikewa, yana faɗowa saboda tsoron Allah. Hadaran min iqabihi wa khawfan min alla yu'addi ma yajibu alaihi min ta'zimi kalamillah. Da za ka ga dutsen ya cika da tsoro, yana ɓamɓarkewa, yana faɗuwa, yana tsatsagewa saboda tsoronsa ga ganin ba zai iya cika abin da Allah ya wajabta masa na darajantawa da girmamawa wannan littafi mai girma. To su za su razanar da shi, wato ya zama zai ji tsoro har ya kai fagen yana tsatsagewa. Wa tilkal amsalu, waɗancananka misalai ne Allah ya ce nadribuha lin nasi, waɗanda muke buga ma mutane su, la'allahum yatafakkarun, saboda su su yi tuntuni, su yi nazari, su ainihin tantance Ga riƙe abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta masu a cikin wannan Alƙur'ani, liyatta'izu bil mawa'iz, saboda su wa'aztu da kalolin wa'azojin da a cikin Alƙur'ani. Wa'azoji, dukkan abin da ya shahi rayuwa ta ɗan adam, wato yana cikin wannan littafi mai girma. Wa yanzajiru bizzawajir, kuma su tsawatu da tsawatocin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yi a cikin wannan littafi. A hirɗin da Alƙur'ani ya zo da shi ga ɗan adam, cewa a hirɗin shi kai ya yi kaza fa, in ya yi abun nan ga abin da zai cin mashi. Wani lokaci a nan duniya, wani lokaci sai lahira, wani lokaci ya samai nan, wani lokaci ma lahira ya samai duka. To ya yi hattara, saboda mutum ya yi tunani. To wannan zai tsorata, zai karkatse, zai farfashe. Saboda daga cikin dutse akwai mai wannan saboda tsoron Allah. Daga cikin duwatsu akwai wanda zai katse ya faɗo. Daga cikin duwatsu akwai wanda yake zai fashe har idanun ruwa za su fito daga cikinsa, suna tsayawa tun daga sama ne. Kai ta tunanin inda za ka samu wuri shimfiɗaɗɗe ka gina rijiya, ka dubi duk wannan. Amma ga zuciya ta ɗan adam, ka dubi zuciyar ɗan adam, nama, tsintsa mai taushi, amma ya kangare wa Alƙur'ani. Ai ta karanta mai Alƙur'ani, ai mai bayanin Allah ya ce kaza, a karanta ga karatun da daɗi mai shiga cikin zuciya. Amma duka ɗan adam ya buge kai, ya kaɓe kai, ya karkace, ya bar shi. Alƙur'ani na kiran shi ya zo zuwa ga samun rahamar Allah, shi kuma shi na a'a, ya juya baya ta kowa ya bai. Kaga wannan akwai zargi na ɗan adam a ciki, ana zargin ɗan adam. To ya kai ɗan adam, kai hattara. Wannan littafi ba littafin wasa ba ne. Dukkan abin da a cikinsa gaskiya ne. Dukkan abin da a cikin Alƙur'ani ba abin wasa. Ka riƙe Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani tare da lura da abin da yake ɗauke da su na ma'anoni, kana lura da shi. An saukar da shi ne don a karanta shi, kuma ana lura da ma'anonin da yake ɗauke da su. Wannan zai ƙara ma ɗan adam natsuwa a yayin da shi yake karanta Ƙur'anin ko waninsa ke karantawa yana saurarawa. Zai fi kama jiki. Ai saboda rashin wannan shi yasa muka waye gari har a Alƙur'ani a wurin sallah da ake karanta sai mu ji duk mun takura. Takura wai ta mun matsu, ta an daɗe. Ba muna lura da abin da ke ciki ba ne na wa'azi. So dai muka kawai a yi yanzu yanzu a ƙare, mu koma zuwa ga namu harkoki. Allah ya gafarta mana. Sai mi gaba.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة.
Na'am.
هو الرحمن الرحيم.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba yana cewa, هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله, shine Allah wannan, الذي لا إله إلا هو, wanda babu wani abin bautawa bisa gaskiya da cancanta kuma bayansa. Alimul ghaib shine wanda ya san abubuwan da suke ɓoye, ba wanda ya san su, ba wanda ya taɓa jin su sai shi. Abubuwan da suke ɓoye Allah ɗaya san su. Shine abin da a gaib, abin da ya ɓuya daga ilimin wani.
Abin da baya halarce a gaban wani, balle ya gan shi, ya fara nazari ne, ya sawwara shi, duk babu wannan ko guda tare da shi. To Allah ya san wannan abu. Wa shahada, kuma ya san abin da yake halarce. Alimu ma ghaba anil ihsas. Shi masani ne ga abin da yake a abin da ya ɓoye daga nazarin kowace gabar da ke nazar da aka fahimta da ita ko a gane abu da ita, ya ɓoyu daga wannan gabat, ba ta iya tattara shi ba, ido ba su gan shi ba, balle su fara sawara shi, kunne bai taɓa jinsa ba, balle shi fara tunanin sawara shi. A hannun ɗan adam bai gan shi ba, balle ya taɓa, bai san inda suke balle ya tafi ya gano. To Allah ɗai shi kaɗai ne masanin wannan. Duk wanda ya iddi'a'in sanin wani abu daga cikin abin da aka gaibi, to ya yi iddi'a'in sanin abin da ya fi ƙarfinsa. Kamar yadda gashi nan ana talla, ga yana ana talla, kuma mutane na ta buɗewa suna sauraro, wasu su ma har kuɗi suka zuwa su bayar saboda a gwada musu abin da Allah ɗaya ya san shi, sai wani abin halitta irin su sai ya nuna musu, kuma sai sun ba shi kuɗi. Yanzu wanda ya ce zai to ka zo inda shike zai faɗa ma, ba wai sai kai kayi magana ba, shi da ya ganka zai faɗa ma matsalolinka. Jama'a, shi dai ka zo, shi zai faɗa ma duk abin da an matsalarka. Kaga wannan akwai wautar da hankulan mutane. An ɗauke su ma ba mutane ba, an ɗauke su ba su san komai ba a cikin addini. Ka faɗa ma mutum abin da aka kawo, duk matsaloli ne shi zai faɗa ma, duk matsalolinka shi zai faɗa ma. Kuma duk abin da haka so ka ɗaya faɗa mai kawai, an yi an gama. Ga yana ana talla, ana tasawa, sai su zo su samu wasu mutane waɗanda yake a jahilci ya yi musu kanta, su zo sai sun ba da kuɗi. Sannan, ya Allah ka fahimtar da mu gaskiya, Allah ka ba mu ikon bin gaskiya, Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ta, ka ba mu ikon guje mata. Babu wanda ya san abin da za a yi gobe ko an jima, ba wai sai gobe ba, an jima ma, minti guda da ke tahi ba wanda ya san abin zai faru a cikinsa, balle har a kai gobe. Ka san abin da za a yi gobe? Baka sani ba. Allah ɗai kaɗai ne masani. To shi Allah ɗin nan shi ya cincinta a bauta mai shi kaɗai, ka a haɗa bauta mai da bautar kowa daga cikin mahalukai, daga cikin waɗanda yake bayansa ne. Bayansa mazauna sama ne, bayansa mazauna ƙasa ne, bayansa waɗanda ke zama a tudu ne, bayansa waɗanda suke zaune ne a ruwa, bayansa waɗanda sun zo ne kafin waɗanda ke zamne yanzu, ko a cikin waɗanda suke zaune ne, ko su suwane ne, mala'iku ne, ko annabawa ne, ko suwane ne, ba a bauta musu tare da Allah. Allah kaɗai ake bauta ma. Duk wanda ya riƙe wani abin bauta ba Allah ba, to ya riƙe banza, ya riƙe banza, ya riƙe banza da yohi, in ji Bahaushe. Huwa Rahmanur Rahim, huwa Rahman, shine wanda yake mai jinƙai, jinƙai a duniya da lahira. Shine wanda rahamarsa ta yalwaci dukkan abin da yake a ban ƙasa, ta yalwaci komai, ta hi komai yawa. Saboda haka Allah a cikin tausayawarsa da jin kansa da rahamarsa, bisa ganin damarsa, in kana bauta ma Allah ya baka, In ɓacin Allah kaka yi, Allah zai baka. Don haka in Allah ya baka, kakka ɗauka cewa wai don ka kowa ne, a ga kowa ma baka kai ba. Haka kawai ya ga dama, saboda wannan rahamaniyarsa ce. Kowa yana ba, ya ba babba, ya ba ƙarami, ya ba maza, ya ba mata, ya ba shugabanni, ya ba talakawa, ya ba kowa, ya ba arna, mushrikai, kafirai, masu ɓaci ne, waɗanda suke cewa yana da ‘ya'ya, masu cewa wani ma akwai wani Allah banda shi Allah. Duka su yi da dare, su yi da rana, su yi sama, su yi ƙasa, har su Allah yakan ba su. Kuma wanda yake jin kansa ya keɓantu ne kaɗai ga mutanen da sun ka tsaya a tauhidi, suna bauta ma Allah shi kaɗai, suna da haƙuri a wurin yin haka, suna da juriya da haƙuri a wurin jure duk abin da zai same su bisa wannan tafarki. Sun yi haƙuri, ko ka ɓace su ko ka yabe su, su a wurinsu ba su bambance ba tsakanin biyun, da yabo da ɓaci suna yi ne don neman yarda Allah. Allah ka sanya mu a cikinsu. Su kan in an tahi lahira, to su kaɗai ne za su mora, su kaɗai ne za su more, su za su shiga cikin rahamaniya ta Allah da ya yi tanadinta, wato a gobe ƙiyama. Sai
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Na'am.
سبحان الله عما يشركون.
Na'am. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ. Allah tabaraka wa ta'ala ya sake karrara wannan abin da ya faɗi a aya da ta gabaci wannan, ya sake maimaita shi saboda ya ƙara tabbata ka sani cewa Allah shi kaɗai ne abin da ya cincinta a bauta mai. Duk wanda ake bauta ma ba Allah ba, to bai cincinta ba. Ana sumogal ɗin bautan ne, ana kai ta zuwa ga wani. Wannan abin shi ake ce shirka. Allah yana ƙara jaddada cewa Al-Malik, Allah shine mai mulki, shi yake mulkin ƙasa, yake mulkin sama, yake mulkin abin da ke cikinsu, kuma haka yake yi bai da dare bai da rana. Al-Mutasarrif, wanda ke jujjuyawa a cikin halittarsa baki ɗaya, shi ke yin wada sai sun yi wada ya kasu, shi yake mulkinsu. Don haka duk wada ka ƙi Allah, to ba za ka iya hita cikin mulkinsa ba. Duk wada kake son Allah, ba ka iya ƙara mai komai ko ka rage wani abu a cikin mulki ne. Allah shi ne mai mulki, ba irin masu mulkin duniya ba ne. Shi Allah mulkinsa shi ke sarrafa shi da ya ga dama, kuma dole ka bi. Kana jin daɗi ka bi, ba ka jin daɗi ka bi. Duk abin da ka gani na takura, za ka zabura ka koma wurin shi ya sa ma hannu. Shi ko bai neman taimakon kowa, bai neman agajin kowa, bai gazawa balle a taimaka mai. Al-Quddus, kuma tsarkakakken sarki ne, ya tsarkaka ga barin kowane irin aibi. Almunazzih min kulli naqsin, wato ya tsarkaka ga barin kowane na ƙasa.
Al-Quddus ne. Duk abin da mutane suke faɗi suna jinginawa ga Allah na ɗa, suna jingina ma Allah na mata, suna jingina ma Allah na gazawa, duk gaba ɗai Allah ya kore su da wannan suna Al-Quddus. Tsarkakakke ne, ya bar dukkan abin da bai dace da zatinsa ba, ya bar dukkan abin da bai dace ba da matsayinsa. Assalam, kuma Allah assalamu ne, ai allazi salima min kulli naqsin wa aibin, ya kuɓuta ga barin, ya bar dukkan abin da yake yana ɗaukar sunan aibi ko tawaya. Ba Allah ya, duk abin da zai samu ɗan adam na tawaya da naƙasu, Allah ya kuɓuta daga wannan. Wakila aka ce, allazi salimal khalq min zulmihi, shine dai wannan da dukkan halittu ne gaba ɗaya sun fita, sun kuɓuta, sun salima daga zaluncinsu. Allah baya zalunta kowa. Allah baya zalunta kowa. La yazlimu rabbuka ahadan. Ubangijinka wanda ya ƙagi halittarka ba da wani misali da ya taɓa gani ga wani ba, ya tsarkaka daga zaluncin wani daga cikin bayinsa. Allah baya zalunci. Assalam ne. Al-mu'min, kuma al-mu'min ne, ya sa su a cikin aminci. Ko kuma al-musaddiq li rusulihi bi izharil mu'jizat, ko kuma wato a wata fassarar, wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaskanta manzanninsa da bayyanar da mu'ujizoji nashi gare su. Don in ya zo ya ce ma Allah ya aiko shi, sai ka tsaya kana wani gani-gani, sai Allah ya kawo wani abin da zai gwada ma ɗan adam wannan da ke gabanka matsayin wanda Allah ya aiko shi, to ga wani abin da wani ɗan adam ba zai iya yi ba. Don ka san abin da ya gaya ma cewa shi ɗan saƙon Allah ne, shi manzon Allah ne, ka yarda. In ka bauta ma Allah tare da wani, Allah ya haramta ma aljanna. Waɗanda sun ka bi umarnin Allah, Allah ya musu alƙawalin samun rahamarsa. Kan abin da kake yi koma bayan shirki, duk abin da haka yi ba shirka ba, to akwai tsammani, akwai fata da tausayawar Allah da jin kansa da rahamarsa da lutufin Allah Tabaraka wa Ta'ala, in ya azabtar da kai bisa ga abin da ka yi, bai so ya yarda ya yahe ma ba. Haka tauhidi, ya ku bayin Allah, kayan gabas ne. Wato kan mutum ya rasa, duk rashin da zai kai da ya rasa tauhidi. Ko da wargi kakka yarda a ce ma baka da tauhidi. Kaɗaitawar Allah a cikin ibada, duk abin da za ka yi na dam da imani da yarda da Allah da bauta mai shi kaɗai. Kuma da zaran wata talallaɓiya ta ɗauke shi yanzu yanzu, da ya gane ƙashin kansa ko an ganar da shi, zai dawo. Haka wannan yana da rabo. Allah ya sanya mu a cikin masu rabo duniya da lahira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce al-muhaimin. Allah shi al-muhaiminu ne, ai ash-shahidu ala ibadihi bi a'malihim, shine halartacce ne ga dukkan aikin da bayin Allah suke yi. Duk inda kake, duk inda kake aiki, Allah yana nan halarce, wato yana ganin ka, a gabansa kake yi. Duk lungun da ka shiga, to a gaban Allah kake abin da haka yi, na ƙware ne kake ko mugu. Ar-raqib alaihim, kuma Allah yana nan Kiyaye da su. Ya ladabtu da sanin haka, to babu shakka ba lungun da zai iya ganin cewa zai shiga ya yi ta'asa wai Allah bai gan shi ba. Al'aziz, kuma Allah gagarau ne, ya buwayi dukkan halittarsa, ba wanda ake rinjaya ba ne, shi ke rinjaya. Allah ke rinjaya, duk abin da Allah ya tasamma sai ya kai labari. Babu wanda ya isa ya gitta ma Allah. Aljabbar, kuma jabbar ne. Jabbar na Allah Tabaraka wa Ta'ala shine girmansa da buwayarsa. Wanda ke sa a yi dole, kana so baka so ka yi dole, baka so sai ka yi. Alƙahar. Saboda haka Allah ke da wannan siffa ce daga cikin siffofin Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma sunansa ne. Duk wanda ya laƙa wannan suna wa kanshi, to ya laƙa abin da ya fi ƙarhinsa. Almutakabbir, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala wato mutakabbir ne, wato yana da girma, wato shi ya ishi kansa, yana ji da kansa. Duk wani wanda ya ɗauki wannan mayahi ya hau makai ne na ji, ya girma ga ɗaukar wulaƙanci da ɗaukar ƙasƙanci. Duk abin da bai dace da Allah ba, Allah bai yarda da shi ba. To in an shi takabburanci siffa ce ta Allah, a wurin Allah yabo ne. Amma duk wani mahaluki da an ka ce masa wai shi yana da girman kai, to amma an ɓace shi, an munana shi. Duk wannan ana zargi ne kenan. Ya hito da wata ɗabi'a da wata siffa wadda ba daidai take da mahaluki ba. Don haka za ka ga mutane suna mai dubin hadarin kaji. Ba dai yana so ya gwada masa shi wane na ba, to haka Allah zai sa a cikin idonsu sai su gan shi ba kowa ba. In ya biyo ma sai ba a komai mai magana, ko magana baya mai. Don shi shina jin bai isa shi biyo waɗansu sai dai a gaisai, amma shi bai gaida kowa. Akwai daga cikin mutane waɗanda ɗabi'a suke da wasu in sun bi kan kowa haka za su wuce, sai dai a ce musu a gaishe ka, ko kuma a ɗaga musu hannu, amma su ba su ɗaga ma kowa hannu. Iyaka kowa haka ya san su. To wannan siffa ce abin zargi ga ɗan adam. Duk wani abin da bayin Allah suke tara Allah da shi a cikin ibada, Allah ya barranta da wannan. Allah ya barranta da gare shi. Saboda haka, wato ba daidai ba ne ana bauta ma wani ba Allah ba. Allah shi kaɗai ne cancanci a bauta. To ya za a fahimci haka nan? Ga abin da Allah ya ce, shi ko ga abin da wancan ya ce. To sai a bar na Allah, sai a dawo na wancan mahalukin. Aiki ne na Allah, sai a jingina shi ga wani, ta ga wancan, to ya bauta ma wani ba Allah ba. Duk wanda zai bi umarnin Allah zuwa ga wani Allah, to wannan yana bauta ma wancan ne kenan. Ko ɗiyanka, ko matanka, ko matarka, kake barin abin da Allah ya ce, ka zo zuwa ga wanda suka ce ko ta ce, ko wani shugabanka, ko malaminka, kaka barin abin da Allah ya ce zuwa ga wanda shi ya ce, haka kan riƙe. Umarnin kowa kana iya bari, umarnin Allah kowane kana iya bari, in dai wancan da kake ganin girmansa ya ce ka je ka yi wancan, to sunanka wannan mai bauta ma wannan abin ne, ko menene.
Duk da rayuwarka, in yanzu an ka ce ga dokar Allah za a yi kaza, sai ka barta, sai ka je ka yi abin da ranka ka so, ka bar na Allah. To wannan ran taka ta zamo abin bautarka. Abgadul ilahi yu'badu ala wajhil ard alhawa. Mafi ya girman kai, ya bi son rai ne. Siffofi wato munana. Allah ya kare mu. Sai mi fa.
هو الله الخالق البارئ المصور.
Na'am.
له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض.
Na'am.
وهو العزيز الحكيم.
Na'am. Huwa Allahul khaliqu, shine Allah. Duk abin da Allah yake so shi yake halitta shi bisa ga wanda yaka so ne. Wannan shine al-khaliq. Wanda yaka so ne haka yaka halitta abi ne. Ka dubi raƙumi, wanda Allah ke son raƙumi haka yi shi. Sannan ka dube ka kai, yadda Allah yana son raƙumi ya yi mai wuya mai tsawo, ya ɗaga shi sama da kingin dabbobi, kuma ya ɗauki kaya, babu yashin da ke buwaye raƙumi. Don haka Bature ma yake ce mai sheep of the desert, sheep of the desert. Wato ya take yashi, wannan takon nama ne Allah ya tsara ya halitta shi, inda duk ya ɗaga shi sama sai ya mace, shina aza shi sai ya buɗe bisa yashi. Kawai Allah ya yi wannan halitta ne kawai don ta hau yashi, baya gajiya. Allah ya halitta shi wata guda tiryan bai kurɓa ruwa ba. Ya yi wata guda bai kurɓi ruwa ba. Sannan ka dube ka. Sannan aza mai kaya, a loda mai kaya inda ba ka iya cirawa da su, sai ya tashi da su. Duk inda aka so kuma zai kai su. Wata guda bai sha ruwa ba fa. Daga cikin da lahiyar ka da komi, ba ka iya share ini ba ka sha ruwa ba. Kwana 30 bai sha ruwa ba, amma ba ka iya awa 30 ba ka sha ruwa ba. Kana cikin natsuwa da kwanciyar hankali, lahiyar kalau, baka isa ba. Amma ga wata halitta Allah ya ta haka yaka son ta. Haka nan Allah yake son ta. Ka dubi yadda ya mazajiya, in ka cika kwaramniya baka ganin ta, sai ka natsu, ka natsu ƙwarai sannan ka ganta, kuma tana tahiya da ranta da lahiyarta. Amma dube ka, ka dubi giwa da Allah ya halitta, ya ajiye ta inda ya ajiye ta. Ka dubi wannan 'yan mazajiya ɗin, haka Allah yake so, haka ya ƙagi abin ne. Albari'u, wanda ke ƙaga abu, ya ƙaga shi ba tare da ainihin wani misali da ya taɓa gani ba, kuma ya rakkaba shi, ya hauhayar da shi ga yadda yake so, ya fitar mai da komai da komai da yake so ya fitar mai. In ƙafa nawa yake so ya mai, sai ya mai. Ka dubi daidaya. Ko da yake matasa yanzu da yawa ba su san daidaya ba. To amma sun san shasha. To ko ita wasu ba su sani ba. Ka dubi yadda Allah ya halicci shasha. Ka dubi wannan namijin kunama, yadda an kai mashi ƙahu masu yawa, kuma in ya tabga da gudu sai ka kai ma da ƙahunka sai ka shirya ka kamo shi. Allah ya ƙaga wannan halitta da yake so, bai taɓa ganinta ga kowa ba. Al-musawwir, ya suranta ta yadda yake so, ya ɗebe mata ƙafafu, ya yi mata kai, ya yi mata yadda yake so, ya fitar mata da idanunta inda yake so ya fitar, ya yi mata baki, ya sa mata nau'in hauru yadda yake so, duk wanda yake so.
Haka yake sawwara ta. Ka dubi ɗan adam yadda Allah yake sawwara shi a cikin ciki. Kwana 40 shina mani, 40 shina saran jini, 40 yana tsoka. Haka za a yi ta mai daki-daki, hawa-hawa, har a fitan masa da halittarsa, a busa mai rai, a haɗu komai nashi. Al-musawwir fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. A cikin kowace sura da Allah yake so ya suranta halitta dai, sai ya suranta ta, ya rakkaba ta, ya hauhar da ita akan haka nan. In ba Allah ba, wa isa? Kuma ko ta taho da ka ganin ta fa, to Allah na iya koma sawara ta daban. Da yana tahiya da ƙawahunsa, sai ya dawo yanzu bai tahiya da ƙawahu. Ka gani? Muddin ɗan adam kana da rayuwa, kakka yi wa kowa wata takama. Don kaga wani yadda ka gan shi, to kakkaran mai fa, ba haushi yake ne haka nan ba, haka Allah ya sawara shi. Kai ma ana yin saura ka gobe. Jiya da shekaran jiya, shekara da shekaru kana ta gani, yau sai a waye gari cikin sati guda sai a ce ka zama, sai a ce dan makahon can. Ka gani? To aiki ne na Allah. Al-musawwir yana suranta abu yadda yake so ya suranta shi. A lahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye tsarkaka kyawawa. Sunayensa masu tsarki ne. Allahu, bo sun ce wannan Allahu ismul a'azam ne, shine suna number one. Duk kauɗin sunan da aka yi a duniya, ko da wargi baka taɓa ji an ce mutum Allah ba. Amma an ce mai Abdurrahman, sai a ce kai Rahmani. Abdulaziz, sai a ce mai Azizi. Abdulgani, sai a ce Gani, Gani. Amma baka taɓa ji an ce wani Allah ba. To wannan suna yana da girma, yana daga cikin sunayen Allah number one. Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Dukkan abin da yake a cikin sammai bakwai da ƙasa, mai magana daga cikinsu da wanda baya magana, da busasshe da ɗanye, da mai magana da mara magana, gaba ɗaya suna yi ma Allah tasbihi. In ma bilisanil hal au bilisanin natiq, ko da harshe wanga da aka magana kamar yadda nike magana, kaka yi, muka yi, suna yi ma Allah tasbihi, suna tsarkake shi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ko da lisanil hal, suna nan suna abinsu, ba ka iya fahimta yadda yake, amma suna yi. Shi da suke wa ya san suna mai. Wa huwa al-aziz, kuma Allah shine gagarau. Allah na ta maimaita wannan suna al-aziz, gagarau, allazi la yughalab, ba a rinjayar Allah, bal Allah shi ke rinjaya. Duk abin da ya tasammawa to zai zarce. Amma kai ɗan adam, saboda kasawarka da rashin iyawarka, to shi kenan sai dai kai naka ƙoƙari, ba lalle ne baka cimma biyan buƙata abin da ake nuni, sai dai in shi al'aziz ya yarda. Duk wanda ya gagara, to bai gagara ba sai da son Allah. In ma yana iya zama gagararre, a ce ai wane ai bai gudu, ai wane wane ne ba gudu ne ko kaza ne, a ya buwa ya haddabe kowa, an rasa wanda za a yi da shi. Habba yan uwa ne mutane sun ka rasa wanda za shi da shi.
Shi Allah bai rasa da zai da shi ba. Allah na kacaccala sai ya baka tausayi watan wata rana, don bai isa ba. Alhakim, kuma Allah mai hikima ne. Allah yana da hikima. Yada'ul ashiya'a fi mahalliha. Allah yana sanya abubuwa bisa ga layinsu da sun ka dace. Inda ta dace nan Allah yake sata. Duk abin da Allah ka gaito, hikimar Allah ta hukumta abin ya zamo haka nan. Hikimar Allah ta sa ka ganka ɗan adam ne da kake. Ƙawahunka biyu, ga hannayenka biyu, ga huska an yi ma, ga idanu an tsaga a cikinta, ga kunne, ga baki, ga hauru, ga leɓɓa an sa su ruhe su. Hikimar Allah ta hukumta haka. Alhakim. Shi ma wancan da muka yi magana da zo alhakim. Hikimar Allah ta hukumta ya yi shi haka nan, ya yi shi dogo. Hikimar Allah ta sa ya halicci duk abin da ya halitta bisa ga tsarin yadda ka gane shi. Saboda haka, wato Allah alhakim ne, kuma sunansa ne, siffarsa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku roƙe shi da sunaye nai. Hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce Allah na da sunaye 101. Ba wai ana nuhin iyakarsu kenan ba, a'a, su ne wannan 101n. Ku karanta su, ku san ma'anarsu, ku roƙi Allah biyan bukatocinku da su, ku yi tawassali da waɗannan sunayen. Kira Allah da kowace siffa daga cikin siffofi ne, ko suna daga cikin sunaye ne, ka yi tawassuli da wannan suna, abin da kake so ya biya ma. Ya Gafur, ighfirli. Ya Rahim, arhamni. Ya Aziz, ya Ghafar, ighfirli. Ya mai gafara, ka gafarta min. Ya buwaye, Allah ka buwayar da ni ga wani abu, ga hicen ina cinka zai buwaye ni. Ya Allah mai jin ƙai, Allah ka ji ƙaina. Saboda haka wannan, idan muna so mu samu biyan bukatocin mu, to mu roƙi Allah da waɗannan sunayen nashi 101n nan, mu roƙai da su. In Allah ya so, za mu samu biyan buƙata. Duk sunan da kan runguma daga cikin sunayensu, sunaye ne, to roƙi Allah da shi. Kowane suna, ba sai kaza ba sai kaza. Sai ka karanta su, ka karanta abin da yake karanta. Allah, waɗannan sunayen naka, saboda su, Allah ka biya min buƙata wance, ka ambata, yana ji yana gani. Kuma babu wanda an ka ce ba amsa addu'a ta fa. Kullum kakkare na kanka, ka yi addu'a, Allah yana son ta. Ba lalle ne ba, amma kuma an yadda kana iya neman wani, wani ina barin addu'a, babu laihi. Ba laihi. Addinin Musulunci bai kore wannan ba. Amma dai kai zaman ka kai dai sai dai ka ce ai ma, ai ma, ai ma, a'a, yi hadda kai, ana son taka. Akwai sharuɗa na amsa addu'a. Mutum ya yi ƙoƙari ya ci halal, ya yi ƙoƙari ya sa halal, ya yi ƙoƙari ya shiga halal, ya yi ƙoƙari duk dai abin da zai yi, ƙoƙari ya yi abin da yake shine tsarkakakke. To a cikin wannan hali da yanayi, in ya roƙi Allah, akwai yiwuwa wato Allah zai amsa. Ya Allah, ka karɓa mana addu'o'in da muke yi. Allah ka sa mu iya cin halal. Duk abin da ke haram, Allah ka hana mu shi. An yi man siginal cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan, sai kuma idan mai kowa da komai ya kai mu gobe a daidai a wannan lokaci da muka saba fitowa a mu fara, sai mu ci gaba da inda muka aji. Gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu shiga wata sabuwar sura.
Suran nan tana da darussa masu girma, masu muhimmanci. Kakka bari gobe a fara ba da kai ba. Allah ya kai mu. Abinda muka faɗi ya zamo daidai, a katariya ta Allah ne, Allah ya tara mu a cikin lada baki ɗaya. Abinda muka faɗi ya zama da kurakurai, to wannan Allah ya muna gafararsa kuma ya cire shi daga cikin tunanin waɗanda suka ji shi. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya fahimtar da mu wannan Alƙur'ani, ya ba mu ikon karanta shi da kuma fahimtar abin da ke cikinsa na ma'anoni da hikimomi da hukunce-hukunce. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.